Tunanin kuma al'umma da dama dai sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da taron jin ra'ayoyin al'umma kan wato kasafin kuɗi na shekarar 2026 na jihar Kano. Al'umma dai sun yi fatan wato wannan taron ya kasance wato zai buɗe ƙofar jin ra'ayoyin mutane waɗanda ya kamata a ce an sanya su a cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2026.
Eh, fata kwa daman ko da yaushe a cikinsa muke. Kuma yanzu wannan kasafi da za a yi na ƙarshen wata, za mu fita daga 2025, za mu shiga 2026. To su samu a taimaka saboda mutane suna shan wahala sosai, ana shan wuta. Muna fata su taimaka mana mu ma, mu ne talakawa na ƙasa, su taimaka a samu a ƙarfafa abin, a taimakawa al'umma. In ba haka ba, al'ummar Najeriya suna cikin wahala.
Eh, fatan da zan yi ga wakilanmu na Najeriya, to kasafin kuɗin da za a yi ba hannunmu zai zo direct ba. Kasafin kuɗi ne za su yi a tsakaninsu. Tunda ai baya zuwa ƙasa. Ma'ana abin da nake nufi da zuwa ƙasa wurin ƙananun 'yan Najeriya, kuɗaɗen ai duk a hannunsu yake tafiya, su suke juya kuɗaɗen.